Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 11, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Da manta a karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya gane cewa fa wannan mutum mai suna Musa, wanda ya haɗu da shi ba tare da ma shiri ba a cikin kicin ɗin fadarsa, tabbas mutum ne mai yawan dabara. Ba tare da Ahmad ya ba shi wani umarni ko kuma wani bayani ba, ya zauna ya shirya masa abin da kuma ya ji daɗi. Lissafin shi ne da safe za a kawo wa Ahmad abinci sau uku, da rana za a kawo masa shi sau huɗu, sannan da daddare ma kuma sau uku. Wannan mutum dai mai suna Musa ya bayyana wa sauran abokan girkin nasa cewa akwai wasu mutane a cikin gari masu buƙata, wanda kuma Yarima Ahmad ya haɗu da su. A sakamakon haka, Yarima Ahmad zai dinga ɓadda kama yana fita a lokuta wanda ba lalle ma wani ya sani ba, yana kuma zuwa yana kai wa wannan mutane abinci. Wato dai idan an kai masa abincin nan sau uku sau huɗu, yana so ya nuna musu cewa ba fa wai shi zai ci ba, a'a, zai adana shi ne a cikin jakar tsafinsa ya kuma fita da shi. Dukkaninsu sun riga sun san alherin Yarima Ahmad, saboda haka babu wanda zai yi kokwanton wannan magana. Daɗin daɗawa kuma akan idon suna gani ya shiga da shi wajen ɓangaren Yarima, saboda haka babu wanda zai tunanin shi ne zai cinye abinci. Kuma tun da ya riga ya musu kashedin kada wani ya magana ko kuma wani ya ji wannan labari, idan kuma magana ta fita hukunci ne mai tsanani Yarima zai yi, kowa ya ja bakinsa ya yi shiru. Da kayan kicin ɗin da shi kansa abincin da murhun da su kansu ɗin duk na Yarima ne, kuma yadda Yarima ya faɗa haka za a yi. Saboda haka dai Ahmad baya ganin za a samu matsala daga wannan. Idan akwai mutum ɗaya wanda Ahmad ya kamata ya kula da shi, shine alƙali. Wannan alƙali da sarki ya haɗa shi da shi tabbas zai ji wannan labari kuma zai iya bibiya, kuma tabbas za su iya sanin masa. To amma a ƙarshe shi kansa alƙalin bai isa ya zo ya tuntuɓi Ahmad akan wannan magana ba, domin dai shi alƙalin ya fi kowa sanin cewa Ahmad yakan yi irin wannan abubuwa a lokuta, kuma ma yakan ɓadda kama ya shiga gari da daddare domin dai ya ga yanayin halin da mutanensa suke ciki. Saboda haka abin ba zai ja hankali ba har ma a gano cewa wata fasaha ce Ahmad ya samu. Bayan Ahmad ya kammala, ya ba wa sistem umarnin ya juyar da dukkanin sinadaran da suka shiga jikinsa izuwa magani. Lokaci-lokaci shi kansa Ahmad wataƙila rashin sabo ne, wataƙila kuma rashin yadda ce, amma dai lokaci-lokaci yakan kalli cikinsa ya gani ko zai kumbura. Ƙoshi dai baya jinsa ko kaɗan. Hasali ma dai har yanzu wannan ɗan alamun na kamar yana jin yunwa bai fa daina ji ba. A lokuta ma yakan yi tunanin wai anya ma ko abincin nan a cikinsa yake zubawa. To amma dai bakinsa shaida ne, maƙogwaronsa ma shaida ne. Tabbas abincin a cikinsa yake zubawa. Sai dai kuma wataƙila da ya shiga cikin ne sistem ɗin yake janye shi, wataƙila ma dai kuma dai a cikin cikinsa yake narkewa. Amma dai komai yawan abinci a halin yanzu ko kaɗan bai ishi Abdin kallo ba, bai ishi Ahmad kallo ba. Saboda haka dai bayan ya kammala wannan cin abinci ne ya shiga ciki. A lokacin da sistem ya ɗauka na ya juyar da abincin zuwa magani, shi kuma Ahmad ya shiga ya wanka ya kuma canza kaya, ya sa irin doguwar rigar nan da yake amfani da ita ya shiga halwa. Bayan ya fito ya baza yanayin izzarsa ya tabbatar babu kowa a kusa. Masu gadin ma kuma su ma ya sallame su suka yi can nesa da ɗakin nasa. Sannan ya shiga falon ɗakinsa na ɓangarensa ɗin inda ya fi ko'ina girma, ya sa izza a hannunsa, ya ɗaga hannu sama. Ɗaga hannun da ya yi gabaki ɗaya kayan cikin ɗakin da kujerun da dukkanin wasu abubuwa haka na ƙawa da aka sa irin na sarakuna suka yi gefen ɗakin suka koma. Shi kuma ya zauna a tsakiyar ɗakin ya tanƙwashe ƙafa. A yau Zai gwada nagirinkinsa. A halin yanzu yana jin sanyin ƙasa, sanyin ƙasa ma kuma yana jinsa. Ya rufe ido tsawon lokaci har sai da ya tabbatar ya gama tara hankalinsa. Tukun sannan ya zuƙo izza shekara 100, ya zuƙo dukkan nagirinkin da yake cikin izza ya fito da shi gabansa. Nagirinkin tana kan iska tana juyawa a haka, ta ɗan dunƙule haka kamar ƙawanya. Kamar kowace nagirinki, ita ma wannan nagirinkin kamar hayaƙi take, amma kuma launin ta ja ne jajawur. Ta dunƙule a gabansa haka tana juyawa. Ya nazarinta sosai kafin ya ƙara amfani da wasu shekarun 500 ya zuƙo sinadarin da yake cikinsa na nagirinki ya fito da shi ya ƙara a kai. Nan ma dai ya ƙara nazari sannan ya zuƙo na shekara 1000. A haka a haka a haka har sai da ya zuƙo na shekarunsa guda 6,000 sannan ya dakata. Kawo yanzu girman nagirinkin ya ƙaru. Girmanta ya kai na kusan mutum babba a tsaye. Sannan kuma a faɗi kuma tana da kauri ta yadda za ka iya aunawa ka ga ta kai kusan kaurin zira'i guda. Wannan ita ce nagirinkinsa a yanzu, wadda ya samar bayan shekarun izzarsa sun kai shekaru 6,000. Ya miƙa hannu ciki, kafin hannunsa ya ƙarasa akwai tunane-tunane da yawa a cikin ransa. Na farko dai, a zahiri shi ba shi da nagirinki, domin a lokacin da ya baro doron ƙasa ta uku izzarsa shekara 55 ce. Hasali ma ba daban Yarima Ahmad wanda ya zo ya shiga jikinsa ba da bai ma san da wannan labari na nagirinki ba. A cikin ƙwaƙwalwar Yarima Ahmad a nan ya samu labaran nagirinki da yadda zai amfani da ita da kuma dukkanin yadda take. Ya kuma san cewa Yarima Ahmad yana da nagirinki tasa ta kansa wadda ya samu tun lokacin da ya shiga matakin sammai. Dama kamar kowane ma'aboci izza, mutanen wannan duniya su ma na doron ƙasa ta farko suna samun nagirinki ne daga shekara 1000 a lokacin da suka shiga sammai. Saboda haka a daidai wannan lokaci abubuwan da suke kai komo a cikin ran Ahmad su ne, shin yadda yake iya tunawa a ƙwaƙwalwarsa irin aikin da wannan nagirinkin take yi wa marigayi Yarima Ahmad, shin irinsa shi ma za ta yi ko kuma za a samu canji? Dalilin da ya sa yake wannan tunanin shi ne kusan dukkanin fasahohin da ya gani fasahohinsa ne wanda system ya ɗauka, wanda za ka iya cewa da su ya zo. Daɗin daɗawa, shin ita ma wannan fasahar shi dai ba shi da nagirinki, to amma abin tambayar da yake ta yi wa kansa shi ne, shin zai samu nagirinkin marigayin ne ko kuma tasa ce? A halin yanzu lokaci ne kawai zai nuna haka. Ya ci gaba da tafiya har da ya zura hannunsa a cikin dunƙulen hayaƙin. Hannunsa yana shiga ya ji wani ƙarfi ya fincike shi ciki. A daƙiƙa ta gaba jikinsa gaba ɗaya ya ɓace daga cikin ɗakin ya kuma bayyana a wata duniya ta musamman. Wannan duniya ba ta da girma, gabaki ɗaya girman wajen bai fi kusan girman falon nan nasa ba, wataƙila ma ba zai kai shi ba idan da za a auna. Ƙasa ce kamar kowace ƙasa, amma kuma daga can kan iyakar ta gefe ka ce an sa wata wuƙa an yanke, daga nan babu komai sai waje wanda yake kawai fili ne baƙi ƙirin. Iyakacin kan wannan ƙasar wanda bai fi girman falon ba shi ne a nan yake tsaye. Ya taka har zuwa ƙarshe inda daidai kan iyakar ƙasar wajen take, ya yi ƙoƙarin zura hannu ya ɗan tattaɓa, to amma bai ji komai ba a wajen sai fili. Ko kaɗan Ahmad bai yi gangancin tunanin ya tsalle ya faɗa ba ya ga me a ciki. A ransa ya riga ya san cewa iyakacin wannan filin shi ne filin da nagirinkinsa ta bashi a cikin wannan duniya. Sai dai yana iya tunawa cewa tabbas ba haka fasahar nagirinki ta marigayi take ba. Shi kuwa tun da dama bai mallaki nagirinkin ba, bai san ya fasahar nagirinkinsa take ba.
Abin tambaya a nan shi ne, shin jikinsa ne ya canja yanayin fasahar nagirinkin marigayin, ko kuma system ne, ko kuma haka fasahar nagirinkinsa za ta kasance a lokacin da ya same ta idan da a ce bai baro doron ƙasa ta uku ba? Wannan tambayoyi ne wanda zai wahala ya samu amsar su, kasancewar babu wanda zai tambaya, shi kuma marigayin ya riga ya mutu. Sai dai dukkanin amsoshin wannan tambaya, Ahmad ya riga ya san cewa ba su ba ne abubuwa masu muhimmanci. Babban abin da yake da muhimmanci shi ne, shin me zai iya yi da wannan nagirinkin? Da me da me nagirinkin za ta yi masa? Yaya za ta taimake shi a fannin harkokinsa na neman izza? Kamar system ya ji tambayoyin da yake a cikin ransa, ɗan ƙaramin akwatin mai ɗauke da rubutu ya bayyana. A jiki an sa: A halin yanzu a matakin izzarka, wannan duniya za ta iya maka amfani guda biyu. Amfani na farko, a matsayin ma'ajiya, za ka iya amfani da ita wajen ajiye kaya. Dukkanin abin da ka sa a kan wannan tsandaurin ƙasa zai zama maka ka ajiye shi yadda za ka iya ɗauko shi a kowane lokaci. Amma idan abin da ka ajiye ya faɗa cikin wancan rami, za ka rasa shi har abada. Za ka iya kawo mutane fursunoni ka ajiye su, su ma ba za su iya komai ba a cikin wannan duniyar idan dai har izzarsu ba ta kai taka ba. Za ka iya ƙulle su, daɗin daɗawa duk wanda ya shigo wannan duniya, ko da izzarsa ta fi taka, duniyar za ta taimaka maka wajen yaƙarsa. Amfani na farko kenan. Amfani na biyu, wannan duniya za ta ƙara wa dukkanin fasahohinka kowane iri ne ƙarfi da kaso 3%. Duk wata fasaha da kake da ita, a yayin da za ka kai hari da wannan fasaha ko za ka yi amfani da fasahar nan wajen kare kanka ko wani abu, wannan duniya za ta ƙara wa wannan fasaha taka ƙarfi da kaso 3%. Daɗin daɗawa, duk wani abokin gaba da zai kawo maka hari, kowane irin hari ne kuma kowane matakin izza ya taka, ko da shi ne ya fi kowa ƙarfi a duniya, wannan duniya za ta rage ƙarfin harin nasa da kaso 3%. Sai dai kuma dole ka kiyaye, wani lokacin wasu ma'abota izzar kaso 1 na ƙarfinsu ya fi ƙarfin izzarka baki ɗaya kuma ya isa ya kashe ka. Saboda haka ko da wannan duniya taka ta rage wa fasaharsu ƙarfi da kaso 3, kai ba lallai ka gane hakan ba a lokacin da ka mutu. Wannan su ne amfaninnika biyu da wannan duniya za ta iya maka a yanzu. Ahmad ya gama karanta labaran bayanan da system ya rubuta masa, kuma tabbas ya samu gamsuwa, domin abu guda ɗaya da ya gane shi ne a yanzu kenan da duniyar take ‘yar ƙarama, idan ta ƙara girma amfaninnikan nata za su ƙaru, wataƙila daga kaso 3 da za a rage masa ko a ƙara masa ya ƙaru zuwa kaso 10, kaso 20 zuwa sama. Daɗin daɗawa, wani abu da system ɗin bai faɗa ba, akwai yiwuwar zai iya mai da wannan duniya tasa wajen tserewa. Idan ana cikin faɗa ya ga cewa ya gano cewa abun ba zai yiwu ba, zai iya samar da nagirinki ya shige cikin wannan duniya ya ɓuya. Kaga kenan wannan babban amfani ne, domin amfani ne da zai iya sawa ya tsira da ransa a lokacin da ya haɗu da abokan gabar da suka fi ƙarfinsa. Wannan tunanin bai ma gama barin ransa ba, ya ƙara ganin wani akwatin sabo ya bayyana a gabansa, system yana ba shi bayani. A'a, ba za ka iya amfani da wannan duniya wajen tserewa ba a yayin faɗa. Za ka iya shigo cikin wannan duniya ne kaɗai a lokacin da izzarka take cike 100%. A yayin da kake faɗa izzarka ta yi ƙasa, ba za ka iya shigowa cikin wannan duniya ba har sai ka jira izzarka ta dawo 100%. Daɗin daɗawa, ba za ka iya kawo mutum cikin wannan duniya ba a yayin da kuke faɗa, har sai idan izzarka tana kaso 100% sannan kuma izzarka ta fi ƙarfin tasa. Har ma dai kasake yana kallon rubutun. Tun ma kafin ya gama murna, murnarsa ta koma jiki. To amma kuma duk da haka, hakan bai sa ya daina ganin amfanin wannan duniya ba. Domin dai da wannan duniya yanzu zai iya yin wancan abubuwa guda biyu. Daɗin daɗawa kuma Kamar yadda system ɗin ya bayyana masa, har yanzu kaɗai yana amfani ne da kaso 1.4 na duniya. Wato dai a lokacin da zai ƙara ƙarfi, a lokacin da zai kai matakin da system zai ba shi maganin da zai ƙara ƙarfin wannan duniya, a lokacin wasu amfaninnikan za su bayyana. Saboda haka tabbas wannan fasaha ta cancanci ta taka wannan mataki na rank S. To nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.